Kallonmu da sauraronmu, barka da kasancewa tare da mu a wannan gidan TV na yanar gizo na Bahsan Online TV, inda muka kirkiro wani shiri da ake ce ma Harshenka Alƙalinka, wanda muke gayyato baƙi mabambanta don su tofa albarkacin bakinsu, kama daga 'yan siyasa, malaman addini da kuma wasu masana waɗanda muke gayyatowa. Sunana Yusuf Hashim Sani, kuma ni ne zan ja wannan program in zuwa minti 30. A yau muna an bakoncin Alhaji Muhsin Baka Shiri Gusau, kuma coordinator ne na Dr. Dauda Lawal Dare a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Insha Allahu, kamar yadda muka faɗa muku, mai girma coordinator na Dr. Dauda Lawal Dare, za mu tattauna tare da shi don ya muna baje kolin irin abubuwan da yake tafe da su. Mai girma coordinator,
Na'am.
jiya mun ga yadda aka gudanar da gangamin taro tun da garin Yankara har zuwa cikin garin Gusau.
Gaskiya ne.
Kuma mun ga yadda ƙauyuka da garuruwa da local government wayanda suka tarbe shi.
Gaskiya ne.
Kuma mun san kana ɗaya ga cikin 'yan tawaga 'yan gaba-gaba a cikin wannan taro da aka gudanar.
Gaskiya ne.
Muna son ka bayyana masu kallonmu da sauraronmu a taƙaice ya taron ya kasance.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Yusuf Hashim Sani, Assalamu alaikum. Yan uwa masu kallon mu, al'ummar jihar Zamfara, ina gode ma Allah kuma ina gode ma wannan gidan TV na Bahasan TV da ya gayyace ni na in zo in yi fashin baki akan wanga gangamin taro na tarbo da Dauda Lawal Dare, ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar PDP 2023 in Allah ya yarda. Alhamdulillahi, jiya 22 ga watan 5 shekara ta 2022, al'ummar jihar Zamfara sun nuna masu ilimi ne, sun nuna ba fati suka yi ba, mutum suka yi, sun nuna sun waye, sun nuna cewa abun da aka kira musu da kaji, sun nuna lalle ba kaji ba ne. Me yasa ni ce ma haka nan shine, jiya mun taso 'Yan Kara misalin ƙarfe 1 da minti 43 na rana, wanda daga 'Yan Kara zuwa Gusau in kana tafiya da mota ka san bai wuce tahiyar minti 30 zuwa 40 shigowa garin Gusau. Amma abun da mun kai awon mu biyar da wani abu, sai da mun ka kai ƙarfe 7 da minti 36 kafin mu iso gidan da ta Dauda Lawal na GRA da ke Gusau. Wannan tawaga da muka te da ita da wadda muka gani ga hanya da wadda ta tarbe mu, abun nan ya ba mu mamaki, wanda shi ya ƙara mana azama da tabbaci cewa lallai da izinin Allah al'ummar jihar Zamfara za su zaɓi ɗan takararmu na gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP 2023. Abun da ya sani ce ma haka shine, kaga taro wanda an kai na gangamin cewa an yi sulhu na APC wanda an kai a stadium. Kai ɗan jarida ne, kana bai al'amura ko kuma ma kila ka je ka shaidi abun don ba masu kallon mu bayanai. Al'ummar jihar Zamfara suna nan suna kallace da al'um da mutane su ga shin wagga haɗaka da an ka yi za ta kawo na ƙasu ko kuma kutun gwila ko kuma dushewar shi ɗan takarar mu da ta Dauda Lawal Dare. To ji al'ummar jihar Zamfara sun kwana cikin farin ciki. Ka san abin da sani ce ma haka nan? Ga lokacin da mun ka taso daga 'Yan Kara, ba inda mun ka fara cin sai Wanzamai, mun yi awa 1 da wani abu kamin mu kawo Wanzamai. Ina baka tabbacin da ta Dauda Lawal Dare, irin al'ummar da ya gani jiya, wallahi shi kan shi hankali ne ya ƙara kwanci na kiran da al'umma ka yi mai ba don shi ba, don al'ummar jihar Zamfara irin halin da suke ciki na rashin ilimi, shi ko kishi garai na ilimi, saboda yau duniya da zarar baka da shi ka tashi aiki, ko ina baka zuwa. Ga lokacin nan da aka yi ta matsa mai, don Allah, don Allah, don Allah ka taho ka ƙara cetonmu, Don jihar Zamfara na cikin halin ceto. To sai je da Dauda Lawal ya gano lalle abun da aka kira gare shi gaskiya ne, kuma mun gani. Da mun ka taso daga Wanzamai zuwa Tsafe, sai da mun ka buge awa 1 da minti 27 muna dibin agogo, saboda ya zama lissahi da ba da bayanai da izina ga al'ummar jihar Zamfara. Kuma sun gani daga Tsafe, daga cikin garin Tsafe, farkon gidan mannan wurin gidan Ikra Aliyu Bilbis zuwa ka dawo wurin Rosamtin, gidan Rosamtin wurin makaranta Hessa Technology, mun yi awa 1 da rabi kafin mu hito cikin garin Tsafe. Me kawo haka nan? Al'umma irin wanda suka hawan gidan sama su ga wai shin al'ummar da ta hito da al'ummar da ka abu nan, wallahi kai ɗan jarida kai kanka ka san cewa in Allah ya yarda PDP ta yi babban kamu na ɗan takara mai farin jinin al'umma, ɗan takara mai taimakon al'umma, ɗan takara da ya cincinci al'ummar jihar Zamfara su zaɓa don ceto jihar Zamfara ga abun da take ciki. Daga ƙaramar hukumar mulkin Tsafe zuwa mu kawo Kwatarkwashi, wallahi akwai inda sai mun cewa Excellency ka san abun da ka jira mu Gusau a samu al'umma na can suna jira, kuma ga duhu ga hadari, don Allah ka taimaka mana. Ci babban abun da a farin ciki ne duk inda al'umma sun ka zo ga ƙauye ko ga gari ko kuma masu shaguna suna shaguna sun yi tsaye suna son bawan Allah nan ya hito ya ɗaga musu hannu su mai marhaba da shigowa da amsa kiran da suka yi mai, kuma ya amsa kira. To mai hankuri mu bari ko da za mu kai ƙarfe 10 na kamin mu kai Gusau. Daga nan nake gaya ma daga ainihin Kwatarkwashi kamin mu kawo garin Damba, wallahi ina gaya ma duk wanda ka kasuwanci garin Damba sai da ya rufe shago ne biyo bakin titi na ganin wanga dan ta haliki suna maraba da ansa kiran da ya yi. Kai asali ma bari in kai ma ƙarshe. Al'ummar jihar Zamfara jiya wallahi sun yi mamaki. Ka san ko don mi? Siyasa tana da wani abu. Kai baka yin siyasa kai ɗai, ni ban iya ta ni ɗai. Shugabanci ba mutum guda kai ne ba, dan in zan shugabanci haka kai ɗai, to suwa zaka shugabanta? Al'umma ne ko? To su al'ummar da aka gani jiya, in mutum na da hankali da ilimi da tunani, wallahi ya san cewa kawo abun da aka yi 2011 ne, shi ne zai maimaita kai ne. Lokacin da mun ka shigo cikin garin Gusau, kahin mu kawo gida ne, kowa aka yi wallahi ka tabbatar da cewa wanga ɗan tahalikin alfarma annabin rahama 2023 ya ma zama gwamna da izinin Allah a ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
Mai girma coordinator, dan kanci hanzarin ka ba.
Na'am.
Mun gani ga social media yana yawo cewa taron da an kai ba ma wani mutane ba ne aka tara ba.
Gaskiya ne.
Za a ga 'yan mota can, mashin nan da sauransu. Amma ku kuna bayanin cewa an yi taro.
To alhamdulillah, ɗan jarida abun ga buɗe yake.
Me za ka ce game da wannan abin da suke yaɗa?
Ga lokacin da mun ka taso daga 'yan kara, awon mu biyar da wani abu kafin mu shigo cikin garin Gusau. Mun sani, mun gode ma Allah, ba alfahari za mu yi ba. Shi in Allah na son mutum zai sa mala'iku su so shi, mala'iku ban so shi sai sa mutane su so shi. Dakta Dauda Lawal Dare gajiya da mu magoya bayan Dakta Dauda Lawal Dare, tsakanina da Allah mun ga abun da ko a mahalkinmu da an faɗa mu da ba za mu yadda ba. Cewa wane wacce mota ce guda ko wane 'yan mashina ne, kai kanka ka san siyasa tana da ƙazahi ko tana da ƙaharu ko tana da yarhi. Abun da ya sani ce ma haka nan, mu mun sani ai an yi gangami na zuwa ai taron sulhu a stadium, sannan mun ga inda an ka taso. Ka san ko kilomita nawa daga Sokoto zuwa Gusau? Akwai kilomita 200 da wani abu, wanda komi kaka gudu da mota sai kayi awa 3 ba 'yan mintota. Amma wallahi cikin 'yan kankani ina biya da rediyo na riƙe ga hannu, tsakanina da Allah nan take sai ni ji an ka ce ga Amahara, nan take ni ji an ka ce an kawo Maru, nan take ni ji an ka ce ga abun, wallahi 'yan mintota sai ni ji an ka ce ga ana stadium.
Kana ganin wannan abun bai nasaba da irin kila ana sauri ne gudun daddare yayi a samu a yi taron da mutane?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai dakata, da kai mun ka ila kana cikin aikin jarida, kai dan jarida ne, da kai mun ka tarbo taron GH lokacin nan, da kai mun ka tarbo taron Kabiru Marafa a hanyar Sokoto. Shi duk wannan ba shi ba ne, ko da an kai taron GH a hilin jirgi sai da aka kai ƙarfe 10 na dare. Ko.
Ba gane ba? In ka taho babu al'umma ga hanya, babu wanda ka ɗaga ma hannu, dole ka koma cikin mota a ta gudu. Amma al'umma waɗanda ka tashi suna sai sun tara mota, shi ka sa ko kana so ko ba ka so, dole ka yi hankuri. Wallahi al'ummar jihar Zamfara jiya kun yi mana halacci, kuma da izinin Allah za mu mayan muku, ba za mu zama butulu ba. Ba abun da aka so ga rayuwa irin amana. Kun nuna kuna ƙaunar mu, kuma kun nuna ba fati kuka yi ba, yanzu mutum kuka yi, kuma mutum wanda ka alhairi ga jama'a. Dauda Lawal Dare, ko ba kawa Allah ko da naka kaso na wani ɗan takararmu, ko da naka kaso na wani. Kamin mu kawo ofishin jam'iyyar PDP, wallahi ko da mun ka taho na isko har waɗanda sun yi shekara 20 suna tun 99 suka PDP, amma wallahi jiran da ta Dauda Lawal Dare suka yi tun nan wurin su zo su nuna mubaya'a ta, sun yi mubaya'a, sun yi marhaba, sun yi na'am da shigowa ta jam'iyyar PDP, kuma PDP ta yi sabon ango. In ka bi harkar social media, akwai wanda a cikin ofishin party na jam'iyyar PDP na samu PDP ke sabon ango. Wallahi mu mun jiya, kuma al'ummar duniya sun jiya, al'ummar jihar Zamfara sun jiya, tunda abun da aga Facebook duniya ka ji ne.
Mai girma coordinator.
Na'am.
A shekarun da suka wuce, zuwa 3, bayan da aka ƙirƙiri ƙungiyar nan ta GS, kuma daga baya ta wace, kuma aka samu wannan sulhun tsakanin Marafa da Dauda Lawal Dare.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya. Gaskiya ne.
Masu ɗan da sauransu.
Gaskiya ne.
Dr. Dauda Lawal Dare, za mu iya cewa da shi da Kabiru Marafa a wannan lokacin ɗaiɗaikun shi kusan sun yi mubaya'a ga tsohon gwamna Honorable Dr.
Na'am.
Abdulaziz Yari na cewa shi ne jagora.
Gaskiya ne.
Yanzu kwatsam kuma sai mun haɗu kuma shi kuma bai bi su ba, kuma har ya shiga wata jam'iyya wadda ake cewa PDP.
Gaskiya ne.
Me za ka ce game da wayannan maganganu da ake?
Gaskiya. To alhamdulillahi, Malam Yusuf Hashim Sani, ita siyasa kawo da na faɗa ma baya, ba mutum na yin ta bane don ƙashin kai ne, yana yin ta ne don al'umma. A lokacin da an ka zo an ka yi haɗaka har Allah ta'ala sa an ka yi sulhu da Abdulaziz Yari, mun ga cewa mu dai APC muka yi. Kuma lokacin da Allah ya ba mai girma gwamnati Bello Muhammad Matawallen Maradun gwamnati, ba mu ce mun dawo jam'iyyar PDP ba, muna nan jam'iyyar mu ta APC. A wannan lokaci da an ka zo an kai haɗakan nan, an ba Abdulaziz Yari jagoranci, amma da baya bayan an shiga zaure ko kuma ɗaki ko ofis, an yi wani abun da aka ce mu ɗauki ɗora irin wanda muka gwada baya, wanda muka yaƙa baya, an ka sake dawowa an ka ce shi za yi, wanda aka hanyar gaskiya kuma yana yi ne don al'umma, ba don ya tara ma ɗaya ne wani arziki wanda ba na halal ba. Wallahi bai yadda da wanga sulhun da an kai ba. Shugabanci idan kana yi ne bisa kan daidai, al'umma za su bi ka. Idan kana yi ne dai son zuciya, Allah ta'ala ma zai sa mutanen da ka bi ka su fandari. Ni na ga misali waɗanda ka biya Abdulaziz Yari na zama ne jagora. Alhamdulillah, Abdulaziz Yari jagora ne, amma ya yi kuskure. Etimis kuskure ku shine al'umman nan sun ba shi shugabanci na cewa zama jagoransu akan abu guda. Ana tunani ne can baya ya yi wani abun da aka gani cewa gaya ba daidai ba, sannan jarabawa ta biyo baya. Na biyu an dawo an tabka abun da ya mahi wancan. Me yasa ni ce ma haka nan shine lalle tabbas mai girma da Dauda Lawal Dare ɗan takarar gwamnan manajan iya PDP lokacin sun ba Abdulaziz Yari jagoranci na cewa ya zama leader nasu, duk inda za a ce sun yadda ya zama shugaba jagora. To sai da baya wasu mutane masu manyan riguna sai sun ka kira shi, sun ka nuna mai muna son wannan hanyar da kake da ita, wadda ita kuma shi ya sani ita a ci gaba ne, ita yasa al'umman nan ka biya ta, ita ce hanyar gaskiya. To dai karkace ba gani jiya ba ko ba gani ba?
Faɗa masu kallon mu.
Masu kallon mu sun gani, kai ka gani, mu mun gani, kuma al'umma jihar Zamfara sun gani. Wannan jagorancin da Abdulaziz Yari aka biya ta dan shi, to wallahi yanzu kwarjini da karisma Da abun da ake tunani na shi ya yi ƙasa. Da kwa shi ne al'umma in suna bekka don suna ganin wani adalci da sun karasa ba a yi musu, kai za a kwato musu. Amma da rana tsakiya ɗaya a ɗauke ka, a sace ra'ayinka, a juya ma ƙwaƙwalwa, a nuna ma ga abun da aka son ka yi, kuma ka ce ka aminta da shi, wannan abu wanda ka san ba bisa kan daidai yake ba, wallahi dole al'umma su juya ma baya.
To amma
Shi yasa mai girma da Dauda Lawal Dare ya ga shi wannan tafiya ko lokacin ya yi GH ne a ganin cewa an yi abubuwa inda ba na daidai ba, shi yasa ya shiga wannan haɗaka ta GH. Ai gwamnati aka yi, kuma gwamnati tana da kirarin ƙarfi gare ta, amma da yake ƙarfin Allah shi a ƙarfi, ta yi nasara a 2019, ba ta yi nasara ba. To haka nika baka tabbacin duk wagga haɗaka da ka gana ana yi, saboda ba a shirya ta bisa tsari na gaskiya ba, wallahi babu nasara cikinta, kuma sai ta roshe. Saboda zalunci wallahi in ya hau kai saman bakwai rusasshe ne.
To amma Allah ya ce wa sulhu khair.
Na'am, sulhu yana alhairi in an yi shi ga mataki na addini.
Kana ganin kenan yanzu wanga ba ga mataki na addini aka yi.
Ai kakkamanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, inna Allah la yanzuru ila suwarikum walakin inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ba yana aiki ba zuwa ga surorinku, yana dibi zuwa ga zukatanku da ayyukan da kuka yi. Al'ummar jihar Zamfara su ka buƙatar ceto, su ka buƙatar canji, su ka buƙatar sauyi, su ka buƙata Allah ta'ala ya kawo musu mutum nagari wanda zai jagorance su a 2023.
Mai girma coordinator, masu kallonmu da sauraronmu a halin yanzu, da wanda za su bibiye mu yanzu da wanda za su bibiye mu nan gaba, kai tsaye muna tattaunawa tare da Alhaji Muhsin Baka Shiri Gusau, kuma coordinator na Dr.
Na'am, gaskiya ne. Na'am,
Dauda Lawal Dare, kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP.
na'am, na'am.
Mai girma coordinator, me ya jawo ra'ayinku na goyon bayan Dr. Dauda Lawal Dare ya fito takarar gwamna a 2023 a wannan hali da muke cikin Zamfara?
Alhainmu ya jawo ra'ayin al'umma shi ne, na ɗaya, ilimi na jihar Zamfara ya taɓarɓare, musamman ranar da an ka ce ana wani taro na gangami, ana wani taro na sulhun ƙarya, ana wani taro na bugaya wadda hanyar nan ba mai ɓullewa ba ce.
Na'am.
Ranar aka waye ko ne ko. Sannan bayan ka sani da Allah ta'ala aiko Jibrilu wurin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, ya fara ce mai iqra, karanta, ko ba gane ba. To in ka tsaya kai misali a tsari na tafarki na addinin musulunci wanda an ka aiko shi ya halitta manzon tsiya sallallahu alaihi wasallam, karatu an ka ce mai yi, shin in ma baka san Allah ba za ka yi ka bauta ma Allah? Wanda bai biyo hanya ta ilimi ba ya inganta ilimi.
To ai ranar an rubuta waye kai.
To an rubuta waye da al'umma jihar Zamfara?
Eh, da al'ummar jihar Zamfara.
Ina an ka rubuta da al'umma jihar tun da ba a biya ba?
A makarantun private a sun rubuta.
To a makarantun private yanzu misali sai ni in te in yi private school, wancan private school ana ba mu kuɗi waɗanda mu mun san sai masu hannu da shuni ka isa ɗayansu su talaka jihar Zamfara tun da ba su da halin biyan wa ina na riko, to ya za su yi?
Sai su biya maka su ko?
To sai su biya mu kansu in suna da hali. Yanzu tambayar da nika yi ma shi mai girma da Tabello Muhammad Matawallen Maradun, a lokacin da ya nashe boko, tsakanin kar Allah gida ga familin su ko kuma su wa biya mai, wa gwamnati ta biya mai?
Na'am. Ai lokacin babu yawan da akwai yanzu.
Ban gane babu yawa ba. Kai, population ɗin da a cikin China, ina baka tabbaci population ɗin da a cikin China in kai yi misali ne saboda adalci da suka yi, ya kwashi kusan 1/3 na al'umma ƙila Najeriya, Nijar, Kamaru da Chad da sauransu nan Afirka tamu. Amma me yasa sun ka samu ci gaba? Adalci da ilimi. To babu shi. Su kuma talaka, shin wai kana magana su yawan da ma ba in ma ba aza amarya kan doki ba ma kamata a ɗaura mata kaya.
To amma abin da zaka ce ka kai,
Na ɗaya dai wanda ma hankali ne bai kwance ma ana ma magana ya biya wa da nuku. Kuma misali ka san duk inda zaka ta yaba da aiki yau ko da na tsaron gadin plaza kace ta ku sai a ce ina takardunka, to baka da shahada ya za ka yi?
Tunda baka da shahada, babu takarda ta cewa ina certificate ɗinka na ko kana son ka tai gaba. Yanzu bari in buga ma misali. Mai girma da Dauda Lawal Dare, kana da labari ko kuma in ce ka sani, takarda wani mukami na siyasa bai taɓa riƙa shi ba ko na kamsala, mahi ƙarancin shugabanci na siyasa. Amma mutum na ɗauka ya biya ma makaranta jami'a suna Togo, ba jami'a ba yau mutum 120 ka ɗauke su ka taho primary school ɗai, ka yi musu uniform, ka biya musu registration. Tsakanina da Allah ina gaya ma ya duk wannan taron da sun kai na wancan bugayet. Saboda waɗannan bayan Allah da za ka gina kamar foundation ne wanda za ka yi musu. Ɗaya daga cikinsu akwai wanda zai ta ƙila ya zama jami'in tsaro, ya taimaki ƙasa ta taimaki jiha ta. Wani zai zama likita, ya taimaki al'umma ta. Wani zai zama alƙali, ya yi shari'a da gaskiya. Wani zai zama menene. To babu su. Ka zo kana maganar taro, wanda taron ga an yi shi amci an canye, ƙila ba mamaki ma ko kuma ka sani kuɗin jamu ne an ka tsaya an kai rubutu an kai lissafi an ka taya an haka shi. Bayan ga ƴaƴan mu can da yannanmu da ƴaƴanmu ba su da halin da za su biyan WAEC da NECO.
Ka san ƙila yana iya yiwuwa gwamnati ka san abubuwan sun mata yawa.
Ta.
Kuma ita gwamnati tana abu ne ba don ta ci riba ba. Kana ganin ba shi na nasaba da irin abubuwan da gwamnati su ya mata yawa ba ne ba?
To gwamnati ta mance da cewa ba ka zama gwamna za in ka te INEC ta tantance ka sai ka kawo takardu. Shin wai ni ma tambayar da naka so in yi, wurin Allah mutanen ga ko sun ɗauke mu ma 'yan talakawa mulkin ga gadon su sun kai mu ba su mu ma ba su son wai shi wai. Shin wai abun da an muradin su ne mu tsaya mu ta zama 'yan barandan siyasa, mu ta zama muna sara suka, mu ta zama muna mi tun to ba su yadda mai karatun gaba. Mu riƙe shahadar gara sun ka riƙe har sun ka zama gwamnoyi. Tunda Allah yana iya kaddarawa wani ɗan talakawa ne Allah ya ɗaga daraja ce akan shahadan nan ya ce zama wani abu. To yau ba a son ka riƙa ta.
To yanzu mai girma coordinator, idan Allah ya ba ara muku irin wannan dama, Dr.
Na'am.
Dauda Lawal Dare ya zama gwamna, wani irin sauyi za ku kawo a jihar Zamfara?
Na'am. To mu alhamdulillah ba za mu yi abu don alfahari ba ko mu ce kaza. Mu mun fara zama zakaran gwadon dafi. Abin da sani ce ma haka nan, duk wanda ya ce zai baka riga fara dibin ta waya ne.
Na'am.
Mun ɗauki al'umma a jihar Zamfara kuma wallahi dukkan mutum 125 da an ƙara biyar da baya. Ka san mutane an ƙara biyar, mutum 125 da ma biyar inda aka ƙara mata ba can mutum 120, wallahi duk wanda an ka ɗauka cikin su ɗayan talakawa ne.
Mata ko? Kuma babu wanda ya biya ko ya
Ina magana da accommodation da kai ba ga lansa an ka ɗauko musu mota nan mai AC sabuwar nan, ita ta ɗauke su ta kai su Legas sun ka hau jirgi sun ka wuce Togo.
jirgi ma.
Jirgi sun ka hau daga Legas zuwa Togo, ita ta ɗauke su an kasa jami'an tsaro ba jami'an tsaro gaba saboda lahiyar su a kai su don mi, don mun san cewa idan ka gina mutum ka zama sanadiyar wani zama abun ci gaba gare shi har abada ka taimake shi ne, ka taimake wani, ka taimake ɗaya ne, kamar ka yi wani gini ne wanda bai roshewa.
Mai girma coordinator,
Na'am.
Dr. Dauda Lawal Dare, za mu iya cewa a cikin PDP kusan yana ɗaya ga cikin shine jigo yanzu a jam'iyyar PDP.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A jam'iyyar APC akwai irin gwamna, akwai Abdulaziz Yari, akwai Sanata Marafa, akwai Yarima.
Na'am. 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 Na'am.
Kana ganin as a single, as a shi individual yana iya tunkarar mutanen ga a 2023 kuma ya anshi jihar ga?
To alhamdulillah. Mun gani abun da an kai shekara ta 2011 lokacin cewa ma aka yi su Abdulaziz ya ba su waɗanda ma suka yawo su ko huluna ba su da. Kana ji na ɗaya kenan. Mun gani abun da an kai shekara ta 2015. Kana kamance ɗan takarar shugaban ƙasa kuɗin sayan fama bai da sai da an kai karo karo kai tura 100 kai tura 50 kai tura 50, amma da Allah cikin ƙaddarawa ta shi ne ziko ta inda zil'arshin muke bai zamo ba. Da ranar da aka zaɓe saboda mahaukar wani kana gani ga TV tashi ya ta, amma da Allah ya ƙaddari da addu'o'in da talakawa ka yi Da addu'o'in da malamai ka yi, da addu'o'in da ƙananan yara masu neman su samu ci gaba da rayuwa ingantatta gaba suka yi, wallahi haufin komi ba mai, don mun san ƙarfi na Allah ne, kuma Allah shi adda ƙarfi. Taron wani da wani da wani da wani da yana hana wani ya ci zaɓe, da Buhari bai zama shugaban ƙasa ba. Saboda lokacin Goodluck Ebele Jonathan shi a kwamandan askarawan Najeriya ɗaya kenan, shi adda jami'an tsaro, shi adda ministota, shi adda majoritin gwamnoni, shi addawa. Amma da Allah cikin iko ne ya nuhi cewa wannan lokaci zai sauka kujerar nan, da kai ne kira mai girma shugaban ƙasa ce na ma mubaya'a kuma ina ma congratulation na kaci zaɓe. To don haka mu ba mu haufi, ba mu tsoro, ba mu shakka. Ba al'umma ka zaɓe ba, kuma al'umma adda ƙurgunsu, kuma sun fara gano cewa lalle abubuwan nan da aka yi ana yanzu ne ba son ci gaban al'ummar jihar Zamfara ba, manuhohi ne. Ka sa da san cewa manuhohi ne. Yanzu ka auna ka gani irin ɗan ɗan Yarima, yaron nan wanda na nan ce da girman Allah, yau in mun ka zo mun kai tun ko abu kura ba ka ce ba karamar hukuma ta bace, wallahi na yi shi mutane wai sha dan majalisa Bakura Maradun dan takara na majalisa.
Ɗan takara dai ko?
Ai abun da suka gani kai sun mance da Allah ka bawa suna kwana muna Supreme Court, Allah ta'ala ce musu ku tashi kun zamo. Wallahi muna Supreme Court ranar Juma'a 12 da wani abu, mu hukumi mun gani. Allah ka ji kansa gyar Hamida, ina tsaye an ka turo shi wallahi daga bene na Supreme Court, ina tsaye an kai min barazana a Supreme Court da mota ta mai lamination ɗin GH nun ruhe ta da tamfal, amma within 10 minutes to 20 minutes Allah ya gwada musu wallahi shine aqulillahumma malikal mulki. Mun dogara ga Allah, ga Allah muka nema, kuma Allah bai kwana bai angaje, yana jin addu'o'in da al'umma kai saboda halin da suke ciki. Wallahi ƙarhin masu ƙarhi da zugan masu zuga da makircinsu, wallahi suna ƙulla makirci, Allah na warware shi yana mai musu rabunsu. Kuma ina baka tabbaci zan dawo nan in ƙara yi ma bayanin ban haɗa ma ba, Allah shi adda ƙarfi kuma shi adda mulki. Duk wanda ya laɓe bayan wani wallahi ya laɓe bayan garon kara, kuma garon karan wanda bai da ƙarfi rugujewa zai yi.
Mai girma coordinator, za mu iya cewa kana coordinating ɗin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, kuma local government mafi girma a jihar Zamfara.
Na'am. Gaskiya ne.
Za mu iya cewa a Gusau local government kusan tana ɗauka kusan local government 4 zuwa 5.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wani irin shirarruwa kuma ƙirƙiro da su na wayan ma mutane kai akan gwaninka Dr.
To
Dauda Lawal Dare?
muna da makabarta gangaren kwata.
Ta gada biyu.
Ga ta gada biyu, ga waccan makabarta, ga makabarta can ta yan ka gangara yaddanci. Dawo taho makabarta ta gada biyu, ka ga wanda an kai mata, akwai wurin wankan gawa.
Wurin makan ga akwai.
Kwarai ku, inda in namiji Allah ya maiwa fati in ya zan bako ne, akwai wanda an ka tanada biyan su ɗaya aka yi don su masana addini wankan gawa suka yi wurin nan. Aikin wani? Aikin da ta Dauda Lawal Dare. Na uku, ko in ce ma na huɗu, mu koma jami'a. Kai yanzu irin ɗalibin daga karatun digiri na ABUG, Zamfara State University Gusau, haka na fara kawo mai wani ɗan takara Federal University, wanda an ka zo an ka taho an ka mai titi shatale-tale tun da la haula wala quwwati.
Federal University. Ah, wai shi ya yi wannan titin?
Ka tai ka gani abun da ma an ka rubuta ma titin, wani suna sun ka sa a mai, ni ban faɗa ma, sai ka ce ka gani yana can rubuce. Na biyu ya dawo ya ce bayan Allah nan sun taso makaranta suna ɗan zuwa bakin titi, wasu in za su je gida ko an yi hutu, kuma akwai irin lokaci na damana, an ka ce a gina masa wani ɗan shinge, watan block block na tsayi, wanda in sun ka taho za su rinka tsayi saboda ruwa su buge su. Aikin da ta Dauda Lawal Dare ne. Dawo a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, mun taɓa ɗaukar gudunmuwa ta miliyoyin nerori mun ka kai ma 'yan gudun hijira waɗanda sun ka samu ibtila'i na harkar tsaro da ke garin Mada. Wanga abu duk yana na al'umma garin Gusau sun sani. Don haka ni abun da nika kira ga mutanen garin Gusau da mutanen jihar Zamfara, An yi walƙiya, mun ga wa'yancan, kuma mun gano abin da suka nuhi, kuma mun gano ƙulunsu. In Allah ya yarda za mu ci gaba da wayan mu waɗanda ba su gane ba, kuma da izinin Allah za su gane, saboda bai yiwuwa maciji ya ciji mumini so biyu ga rami guda. A cije ka na ɗai, ka yi hankuri, ka yahe, kuma ka dawo a zo a to ka zama saruru kenan.
Mai girma coordinator, tambaya ta ƙarshe yadda ke lokaci na hararar mu.
Na'am.
Ka yi magana irin ayyukan da shi Dr. Dauda Lawal Dare yi, kuma ɗazun ka yi magana wasu ayyuka da wannan gwamnati ta yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mu abin da muke faɗi cewa kamar yadda muke kallo a social media da kuma al'umma na cewa irin yadda shi gwamnan jihar Zamfara ya gina Government House da irin airport da kuma babban ɗakin taro na Garba na Dama da ke cikin Jebi da kuma House of Assembly da wasu wurare da wasu hanyoyi.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma kana ƙalubalantar wannan ayyukan, kuma mu muna ganin ana sa wa'annan ayyukan a matsayin ayyuka wa'anda ci gaban al'umma kamar yadda muke gani 'yan social media in suna sawa.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Me za ka ce game da wannan?
Yusuf Hashim Sani.
Na'am.
Tambayar da zan ma, Gamma House, an gina Gamma House kamar wadda haka ce, dan ni ban sani ba, dan ban shiga, dan in zo jami'an tsaro na gani ga gyaɗin nan a matsayina na talaka. Ban sani ba ko kai kana shiga, dan ni ban sani ba, an yi ba ai ba ban ganewa, dan sai an bari na shiga zangani. Shin gina Gamma House a ɗaida ilimin talakawan jihar Zamfara?
Akwai wani na da amfani.
Me a amfanin gina abunda kai ka riga ka san cewa 'yan tsirarru ko 'yan ƙwarori ko 'yan mutane za su amfana da shi? Asali ma yanzu da ka taho za ka bi hanyar Gamma House, kama hau ɗinta bai yiwa. Amma ilimin nan zai yi amfani gare ka, zai yi amfani gare ni, zai yi amfani ga wasu. Don ba mamaki a ɗauko ɗan uwanka ko ɗan uwana ko ɗan uwan wani a yi asibiti da shi, shi ko wanga an ɗauki nauyi ne ya ta yawo ilimi na lahiya. Ita Gamma House da an ka ce an gina, kawo da na ji kana faɗi, tun da ni ban shiga ba kuma ba a bari in shiga matsayina na talaka, ban sani ba. Shin mutum nawa ne kaka tunanin cewa zai yi unhwani da cewa gina Gamma House da ɗakuna? Shin wai mata an gina Gamma House? Shin an gina Gamma House as per wasu 'yan jihohi su zo ila manyan gwamnoni su zanna Gamma House, haƙoƙansu ne ko haƙoƙan al'ummar jihar Zamfara? Kai mu abun da muke so da kuɗin nan da aka gina Gamma House, a zo a yi abun da zai zo ya zama alkhairi ga al'ummar jihar Zamfara waɗanda hannunsu bai kai inda ya kamata su kai. Kuma kai ka sani da gina Gamma House yana iya sa ya zama wani abun da zai zama alkhairi ga mutane. Wallahi mutane ba su hitowa suna against ɗin cewa sun yi Allah wadda da gina Gamma House ɗin ga da aikin nan da an kai ma Gamma House. Wallahi ƙara ma a ɗauki kuɗin nan a ce asibitin gama ta Farida, wallahi da ma ita an ka ce an gina don kango ne.
A ba gashi an fara aiki ba?
An fara aiki, to ni kana haɗa min tun da ni na biyo na ga kango.
Mun ga foundation.
Foundation ga foundation ɗan Mahmudu Aliyu Shinkahi can na Investment House, inda yanzu ko karangare bai zama wurin na yanzu. In an zo an yi foundation, an bar foundation haka nan, ƙara gina wagga asibiti ta Farida tsakanina da Allah da wanga gini da an kai Gamma House, saboda asibitin Farida za a ɗauko ba ƙauye yana cikin halin la'ula'i a kawo shi asibitin Farida a yi mai aiki ya samu sauƙi, ya samu rangwame, kuma ya samu sa'ida, wallahi da gina Gamma House.
Mai girma coordinator, ba mu da isassun lokaci.
Na'am.
Menene fatan ka ga al'ummar jihar Zamfara da ƙarshe?
To, alhamdulillahi, fata na ga al'ummar jihar Zamfara mu dage da la haula wala quwwata illa billah.
Wani abu ya faru ne?
Ikwarai ku, ai duk abun da kake nema ka dogara ga Allah, ka kora shi da addu'a. Addu'a nan da nace al'ummar jihar Zamfara su yi, shi za su sa haɗakan masu haɗaka da makircin masu makirci da shirin da su ganin sun yi hasu sun ci zaɓe. Wallahi Allah washe al'amarinsu, wallahi suna kwana ko da 12 kai a ce da Dauda Lawal Dare a ƙarƙashin jam'iyyar PDP an yi announcement ya ci zaɓe. Kuma na biyu, ina ƙara fata alkhairi Ga al'umman nan waɗanda suka taso gari wa gari jiya, duk da matsalar insecurity da ake ciki, sun ka baro ƙauyukansu sun ka taho bakin titi sun ka tarbe mu. Muna roƙon Allah Ta'ala ka saka musu da alkhairi, ko muna roƙon Allah halaccin da sun kai muna, Ubangiji Allah ka gwada muna ranar da mun ka ci zaɓe an ka tabbatar da Dr. Dauda Lawal Dare gwamna na jihar Zamfara 2023, mu mai musu da buki, sannan su dawo su gano bambancin aya da tsakuwa in Allah ya yarda.
To muna godiya, mai girma coordinator.
Na gode.
Masu kallon mu da sauran mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Alhaji Muhsin Baka Shehu a cikin shirin nan na kafar sadarwa ta zamani ta Baksan Online TV na Harshen Ka Alƙalinka. Muna godiya bisa ga lokacin ka da ka ba mu. A sauka gida lafiya.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Wassalamu alaikum.